Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau mun kawo muku muhimmin bidiyo wanda ba mu taɓa kawo irinsa ba. Bidiyo ne da zai nuna maka hanyar da za ka samu makudan kuɗi a online. Sannan kuma wannan bidiyo da za mu yi zai ɗan yi tsawo saboda abubuwa da za mu nuna a cikin wannan bidiyon. Saboda haka sai ka daure ka yi haƙuri ka kalla daga farko har ƙarshe. Sannan kuma ka sani wannan bidiyon sai da muka tabbatar da wannan hanyar muka ga kuɗaɗen suna fita kafin nan muka yi tunanin kawo muku wannan bidiyon. Saboda haka baka da matsala insha Allah, in Allah ya yarda ka daure kawai ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka bi duk abun da za mu yi ɗaya bayan ɗaya domin kada ka samu matsala gurin yin rajista. Sannan bugu da ƙari, wannan abubuwa da za mu nuna su gurin rajista ba sa buƙatan BVN number ko kuma NIN number da dai sauran muhimman bayanai naka, ba za su nemi ko ɗaya daga ciki ba. Abun da muke da buƙata dai shine ku kalli bidiyon a hankali ba tare da forwarding ba, saboda kar ka zo baka fahimci bidiyon ba, ka zo ka samu matsala saboda gurin gyara kuma ya zo ya bada matsala. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, idan yau ne farkon zuwanka ko kuma in ka manta baka danna mun alaman subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Ok, za mu yi rajista ne a cikin website guda biyu wanda za mu ajiye muku link na wa'annan website ɗin duka a description na bidiyon insha Allah. Ok, yanzu kai tsaye za mu shiga cikin WhatsApp domin mu je mu samu website ɗinmu mu nuna muku yadda, mu je mu samu link ɗinmu mu nuna muku yadda za ku yi rajista. Da fari bayan ka shiga za ka kalli inda muka rubuta link 1, so da shi za ka fara yin rijista, wato shine website na farko da za ka yi rijista a ciki. Kamar yadda kuke gani a haka, sai ka danna akan link ɗin. Kana dannawa zai nemi dama, sai ka ba shi dama ya shiga Chrome browser domin ka yi rijista ta ciki. Ok, bari mu ɗan jira shi ya buɗe, sannan kuma ba mamaki ya iya yin nauyi baya shiga da wuri, zai iya yin slow, sai ku yi haƙuri, amma dai yana shiga insha Allah ba tare da matsala ba. So yanzu bari mu ɗan jira shi mu ga ya buɗe, mu ga irin fiskar da zai nuna mana. Ok, kamar yadda kuke gani ga shi nan, idan kuka buɗe wannan shine fiskar da zai baku. Ok, daga nan sama za ku kalli inda aka rubuta refer ɗin nan, refer username, wato wanda ya gayyace ku. Yanzu idan ka yi rijista da wannan link ɗin nawa, za ka kalli wato referral code ɗina shine Malmana20, wato Malmana20. So ba ruwanka da wannan, haka za ka bar shi, ba za ka canja shi ba. Daga nan za ku kalli inda aka rubuta wato ainihin email. So a nan ɗin nan sai ka rubuta email ɗinka. Bayan ka saka email ɗinka a nan kuma sai ka rubuta first name, nan kuma ka saka last name, sai kuma nan ka saka username. Username ɗin da za ka saka a nan shine zai fito wato ainihin a madadin wannan referral code ɗinka nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka saka shi sai ka zo ka saka password a nan, sai kuma ka tabbatar da password ɗin a nan, ma'ana ka sake rubuta password ɗin domin ka tabbata ya zauna daidai. So bayan ka gama duk wannan za ka zo nan inda aka rubuta verifying captcha. So kai tsaye sai ka copy wa'annan rubutun da suka yi, wa'annan captcha, za ka kalli an rubuta public. So haka za ka rubuta musu da ƙananan baki gaba ɗaya daga farko har ƙarshe. So bayan ka gama duk wa'annan, daga nan za ka kalli inda aka rubuta agree to terms and conditions. So kai tsaye sai ka danna akan wannan ɗan ƙaramin box ɗin. Kana dannawa, so ka gama register. Yana da kyau sai ka sake haurawa kamar haka, ka tabbatar komai ka saka daidai daidai ba tare da ka samu matsala ba. Kana dubawa ka saka komai daidai, so kai tsaye kawai baka da matsala, sai ka danna inda aka rubuta register kamar haka. Ok, to kai tsaye bari mu ciccike wa'annan bayanan kamar yadda kuke gani, daga nan kuma sai mu wuce. Bari mu ciccike namu bayanan kai tsaye. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan mun gama cike gaba ɗaya bayananmu, kai tsaye za mu danna wannan gurin inda aka rubuta register domin mu yi register a wannan website ɗin. Ok, bari mu jira shi.
Ok, bayan ka gama cike gaba ɗaya bayananka, zai kawo maka wannan fiskan, sai ka danna save. Daga nan kuma za ka kalli inda aka rubuta done, kai tsaye sai ka danna inda aka rubuta done. Ok, kana dannawa daga can sama za ka kalli wato ainihin inda aka turo maka da saƙon email. Sai ka shiga cikin email ɗinka domin ka je ka kalli wannan saƙon. Kana buɗewa kamar haka. Ok, kai tsaye bayan ka buɗe wannan Gmail ɗin. Ok, daga nan za ka kalli inda aka rubuta activate your account. Ok, kai tsaye sai ka danna akan activate your account ɗin nan. Kana dannawa zai nemi dama, sai ka bar shi ya wuce. Amma wani lokacin kuma zai wuce kai tsaye. In ya nemi dama, sai ka bashi daman Chrome browser domin ya wuce da kai cikin wannan site ɗin kai tsaye. Ok, yana buɗe maka wannan fiska, za ka kalli inda aka rubuta done, kai tsaye sai ka danna inda aka rubuta done. Idan ka lura daga can sama za ka kalli username ɗinka da email ɗinka da sunanka da kuma ƙarshen sunanka, sai ka danna done. Kana danna done zai kai ka cikin wato website ɗin inda za ka je kai login. Ok, bayan ka danna ya kawo ma wannan fiskan, daga nan za ka kalli inda aka rubuta score login ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai login ɗinka zuwa cikin ainihin dashboard na wannan website ɗin. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine mun gama rijistan wato ainihin link na farko. Gashi nan ya buɗe mana wannan website ɗin. Daga nan za ku kalli cewar gashi nan sun ba da kyautar ₦4,000, wanda wannan 4,000n za su fita insha Allah. Kawai dai ku bi mu cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin mu nuna muku sauran ayyukan yadda suke. Yawwa, sannan idan ba ku manta ba, a farkon bidiyon na ce za mu yi rajista ne a website guda biyu. So gashi mun gama rajista akan website guda ɗaya insha Allah successful ba tare da matsala ba. Kuma gashi nan za ku ga cewa sun ba mu ₦4,000, sannan kuma suka ce duk mutum ɗaya da muka gayyato za su ba mu 4,000. Minimum withdraw kuma shine 12,000. Kaga kenan kana da buƙatar ka gayyato mutum guda biyu ne kawai. Idan ka gayyato mutum biyu za ka samu 8,000. In ka haɗa da wannan 4,000 naka, kaga ya dawo 12. So yanzu za mu dakatar da rijistan wato ainihin ɗayan website ɗin sakamakon wasu dalilai, kasancewar ba ma son bidiyon kuma ya yi tsawo sosai da sosai, saboda mun fi son a fahimci bidiyon sosai da sosai yadda ya kamata. Shi yasa muka dakatar da wannan guda ɗayan bayan kowa ya gama yin rijistan wannan. So gobe misalin ƙarfe 11 na dare kuma za mu ɗora bidiyon ci gaba insha Allah. Saboda haka ba matsala, insha Allah gobe misalin ƙarfe 11 na dare za mu buɗe wallet ɗin da za mu saka wannan 12,000 namu a ciki. Sannan kuma wannan sabon account ne, muna da account ɗin da akalla muna da kuɗin da ya kai matakin withdraw. Gobe za mu nuna yanda ake withdraw ɗin ma, kuma za mu yi withdraw a gaban ku ku kalla. Kai ma kuma za ka iya gayyato mutane guda biyu nan da gobe. Duk da dai rajistan yana da wahala, so amma idan ka tura mutum link ɗinka ka masa bayani bai fahimta ba, za ka iya masa sharing ɗin wannan bidiyon domin ya kalla ya fahimci yadda zai rajista sosai da sosai. Kaga idan har ka ci nasarar gayyato mutum biyu, so gobe bayan mun ɗora bidiyon yadda ake buɗe wallet, sannan kuma za mu nuna yadda ake yin withdraw a cikin wannan wato ainihin website ɗin. Ok, mun gode, mun gode da kasancewa da tashar Malmana Tech TV. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana alamar subscribe da like da share domin ci gaba da samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora kai tsaye YouTube za su sanar da ku. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a gobe misalin ƙarfe 11 na dare domin ci gaba da wannan bidiyon yadda za mu buɗe wallet address da kuma yadda za mu cire kuɗi. Na gode, na gode, sai goben.